Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema tasiri a zuci, ya nema a jiki, a nan jiki tukunnan, banda wanda zai ma a lahira. Ku karanta Jala'ul Afham ku gani, har sai da ya kawo fa'idoji. Mu nan mun karanta a cikin wancan littafin, illa sannan ba ku nan. In wanda aka yi da su kaɗan ne, sai da aka faɗi fa'ida da muka faɗi littafin can na falalan la ilaha illallah fa'alam ko da aka faɗi wannan, ai da ƙarshe sai da aka zo aka yi maganan falalan yi ma manzo Allah, sai da aka faɗi abu 40 da ake samu ta dalilin yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Amma yau da ni da kai guda nawa muka yi? Har a cikin wurin sai da ya ce wanda ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati so 20, ai so 10 da safe, ya yi mai so 10 da yamma, ya ce wannan idan ya yi wannan ceton manzon Allah ya tabbata gare shi. Wanda ya mai so 100 a rana, ya ce za a biya mai buƙata, kowace irin buƙata manya-manya guda 100, guda 30 a nan duniya, guda 70 a lahira, don lahira ta fi mahimmanci a kan duniya. 100 buƙata 100 za a biya ma mutum, 70 a lahira, 30 a nan duniya. Idan aka yi mai ya kai so 1000, aka ce duk wanda ya mai salati so 1000 ba zai mutu ba sai an nuna mai inda zai zauna a aljanna, kamar yadda aka nuna ma wannan Asiya. Amma yau da ni da kai guda nawa muka yi? Kuma gardama nawa muka yi yau?